San ba kowa ne ya ji abin da Usaina matar Seaman Abbas ta bayyana ba, har ta kai ga Ordinary President ya fito ya mai da martani, ya kuma bayyana yunkuri ko kuma barazanarsa na daina yin wannan shiri na Barkatai Family da mutanen Arewa na Barkatai Family da yake yi da Hausa. Biyo bayan zargin da ya bayyana ana yi masa akan kuɗaɗe wai da gida har da mota da aka baiwa Husaina, wanda ya bayyana cewar sam babu wanda ya bashi wani abu ya baiwa Husaina. Tun da farko dai wannan faifan bidiyon ne fita a cikin wannan makon, wanda aka jiyo Husaina matar Seaman Abbas tana bayyana godiyarta tare da bayyana roƙonta na addu'a ga al'umma da su taya ta da addu'a. Ta kuma bayyana cewar ba ta da lafiya, tana kwance yanzu haka tana jihar Kaduna, kuma ta bar 'ya'yanta suna can a Gombe. Ta kuma ƙara da bayyana cewar masu bibiyar rayuwarta da takura mata akan cewar an bata naira miliyan 20 da mota ne ko gida. To fa tana mai sanarwa da duniya babu wanda ya bata wata mota ko gida, ba a bata sun zo hannunta ba. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da ta bayyana kafin ku ji martanin Ahmad Isa.
Kowa fatan alkhairi. Fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce Usaina matar Seaman Abbas. Dukkan 'yan uwa 'yan duniya gabaki ɗaya, masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi, na gode, na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Ordinary Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Fitowa da ne akan yi magana, ba ni da lafiya sosai, ina barar addu'a. Yan uwa gabaki ɗaya, ina roƙon ku da ku yafe min abubuwan da na muku wasu wanda ba musu daidai ba. Ba ni da lafiya, ina kwanciya kusan wata 2 ina kwance. Bisa ga maganganu, don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗin miliyan 20, wallahi ba a bani ba. Gida da mota ba a bani ba. Wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu gashi na yi kuka, na fito kun taya mijina ya fito, na bar mijina da 'ya'yana a Gombe.
To bayan fitar wannan ne ake ta zargin cewar ko sun rabu da mijin ko ma menene ya faru. Amma dai rahotanni sun tabbatar da cewar mijin yana dukanta, domin kuwa ita ta faɗa da bakinta cewar yana dukanta, har ta kira Ahmad Isa tana kai masa ƙara akan hakan. Bar ku ji kaɗan daga abin da Ahmad Isa shi ma ya fara bayyanawa.
Yariyar nan Husaina Abbas ba sanin ta na yi ko da can ba. Kuka ta kawo. Na yi ƙoƙari na bi matakinta akan case ɗinta. Akwai manya-manyan sojoji wanda mutum biyu dai mun yi uwa ka uba ka da su. Janar janar ne na sojoji akan maganan Seaman Abbas, waɗanda kuma muka raba jiha gaba ɗaya ba zagi, amma sun fita hanya na fita hanyar suna da yawa. Akwai waɗanda ma ta dalilin case ɗin Seaman Abbas wallahi ba sa son su ji sunana. Ni akwai wanda ma ya kori ma'aikaci ƙaramin soja a gidan shi, ya ce a raba shi da gidan saboda yana yawan sauraron shirin mu. Babban soja ne. Amma duk wannan bai dame ni ba, inda Allah na ƙauna, Allah na so na, to shikenan. Baiwa Allah nan ta kawo kuka. Daidai gwargwado kun ga abin da na yi, ba bakin jinin da ban yi ba. Aka zo wannan maganar kuɗi. Ni na ce maganar tara kuɗi bai taso ba. Na ce ma in lokacin tara kuɗi yayi za mu yi sanarwa. A lokacin aka ce Aminu J Town ya je yana haɗa gidauniya akan ta da sauransu, ya hakikance kan shi ya yi magana da ita, ta amince, ta yi wane ne, suka gama gaddaman su. Wannan zance ya wuce, har ya ja min wani ɗan rashin kunya da aka shi Aminu ya mun, amma na yafe mishi. Bayan Allah nan ta zo aka kai mijin asibiti. Ina yi ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a asibiti, amma ban je ba. Na je Kaduna, ce mata ga nan zuwa, ban je ba, ga nan zuwa, ban je ba, ga nan. Saboda in na ga Husaina tausayi take bani. A wannan zamanin a samu ƴa mace wadda za ta yi riƙe amanar aure kamar yadda Husaina ta yi yana da mugun wahala, har da waɗanda suka ɗara ta a shekaru. Na zo aka wuce wannan gurin, har aka zo sai dai ina kiran su manya-manyan ma'aikatan asibitin, likitocin asibitin a nan Barnawa, ina musu magana. Akwai ranar da mata ce mun suna fa shirin za su kore mu, za su sallame mu gobe. Na ce a ba za a yi haka ba. Na kira shi wannan yana asibitin Barnawa ne, babba ne wanda nake kira ɗin. Aka zo dai aka gama, aka zo aka sallame su. Bayan an sallame su, alƙawari irin na aure, baiwa Allah nan da za su koma Gombe, duk da labarin da ta ba mu ƴan uwan shi ba sa kaunanta, ba su kyautata mata ba da sauransu, amma akwai guda ɗaya wadda ta ce ta kyautata mata da bi su. To ina nan ina bibiya saboda akwai abin da nake hange. Ba a kai wannan matsayar ba ne, shi yasa ban ɗauki mataki ba.
Ku biyo mu a kashi na biyu, za ku ji ƙarashin abin da dukka Ahmad Isa ya bayyana kan wannan al'amari da ya taso. Idan za ku iya tunawa dai, Seaman Abbas shine jami'in rundunar sojin Najeriya nan a baya, wanda bayan wani zargi da aka yi masa aka kulle shi, daga bisani kuma matarsa ce ta faɗi tashi, aka yi ta gwagwagwa har aka kai matakin da aka ceto shi daga halin da yake ciki. Ku biyo mu a kashi na biyu.